Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. A cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahma, mun tsaya a ƙarshen fasali da ya magana kan amul fili wa maulidu sallallahu alaihi wasallam wa rada'uhu fi bani sa'din. Idza mu tashi ra'ayuhu sallallahu alaihi wasallam lil ghanami wa hadithatu shakki sadri. Wato ra'ayuhu sallallahu alaihi wasallam lil ghanami, kiwansa sallallahu alaihi wasallam ga dabobi, wa hadithatu shakki sadri, da hadithar tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wacce ake nufi a nan shine tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a karo na farko, wanda kamar yadda muka ji cewa ya faru sau nawa? Sau biyu a cikin tafsirul Fatiha to Qisarul Mufassal. Malam ya kawo mana duka ruwayoyin ko a ƙarƙashin tafsirin suratu Ash-Sharh, alam nashrah laka sadrak. Ra'yuhu lil ghanam, kiwon Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dabbobi. Ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam al ghanama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiwon dabbobi fi badiyati Bani Sa'd, a ƙauyen Banu Sa'ad, wa fi ahli Makkata, sannan yayi kiwon dabbobi a cikin mutanen Makka, bi qarariqa, wato saboda wasu 'yan tsabobi, 'ya'yan silalla ko kwabubbuka duka dai, ya taqadaha minhum, wato da yake karɓar su daga wato ainihin gurinsu, muqabila amalihi, a madadin aikinsa. Rawal Imam al-Bukhari fi sahihihi, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin, babu wani annabi, illa wa qad ra'al ghanama, face yayi kiwon dabobi. Qalu, suka ce, wa anta ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, ya ce eh, kuntu ar'aha, na kasance ina kiwon su, ala qarariqa, wato a bisa wasu 'yan silalla, ina kiwata su, li ahli Makka, ga mutanen Makka. To akwai hikimar kenan da ta sa Allah madaukakin sarki ya sanya kowane annabi sai ya biyo ta wannan layin, sai ya yi kiwon dabbobi. Ya ce wa min abrazil hikam, na daga cikin mafi bayyanar hikimomi, wal ibari, da ababen ɗaukar izina, fi hadha, a cikin wannan aikin da annabawa kowanne daga cikinsu yake yi na kiwon dabbobi. Malami ya amfani da cewa min abrazil hikam, waɗanda suka fi bayyana, tunda ba wani nassi ne ya kawo, an fahimta? Yawa, ta yiwu a fahimci wasu hikimomin, wasu hikimomin kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani, amma cikin waɗanda suka fi bayyana ga su. Na farko, an yahsula lahu sallallahu alaihi wasallam at-tamarrun, ya kasance at-tamarrun, in an ce at-tamarrun shine gogewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu gogewa bi ra'ayiha, ta dalilin kiwon su, ala ma yukallafu, gogewa akan abin da za a ɗora masa na nauyi, yukallafu bihi, za a ɗora masa na nauyi, min alqiyami bi amri ummatihi, na tsayuwa da al'amarin al'ummarsa. Duk wanda ya iya kula da dabbobi, su yi can ya bi su, su yi can ya bi su, alaikum salam, to in ya zo zai aikin zai mai sauƙi, ya zamto yana kula da al'umma, duk inda suka yi ba za su wahalar da shi ba, ko wahala za ta zamto mai sauƙi ce, saboda daman ya riga ya saba da wannan aikin. To za ka gane haka ne in aka ɗauko wanda bai taɓa karantar da yara ba aka sa shi a ajin yara, aka ce ya karantar da su, to za a ga duk ƙwarewarsa a karatu da waye da sauransu, in dai bai taɓa kula da yara ba to zai sha wahala. To amma wani kuma kawai saboda yau da gobe kawai ya saba, ya sanya ake yi wa yara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai aka fara ba shi aiki na kula da irin waɗannan ƙananan dabbobin. Na biyu, an yahsula lahu sallallahu alaihi wasallam, ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi mukhalaqatiha, ta dalilin cakudarsa da waɗannan dabbobin, mu'amalarsa da waɗannan dabbobin, ya samu alhilmu, haƙuri, wa shafaqatu, da tausayi, da tausayi. Li'annahu, Domin haƙiƙa shi ɗin idza sabara ala ra'yiha, in yayi haƙuri akan kiwon su, wa jam'iha, da kuma ƙoƙarin tattara su, waccan tayi can an koro ta, waccan tayi can an koro ta, a haɗa su guri guda, ba'da tafarruqiha, a bayan rarrabuwar su, fil mar'a, a gurin kiwo, wa naqliha, da kuma ɗaukar su, min masrahin ila masrahin, wato daga wani fagen zuwa wani fagen, daga wani filin zuwa wani filin, wa daf'i aduwiha, da kuma tokare wato ainihin abokan adawarsu, min sabu'in, na daga dabbobi masu farauta, kuraye kenan, wa sariqin, da ɓarawo, wa ghairihima, da wasunsu, wa ma'rifatuhu, da kuma saninsa, bi ikhtilafi taba'iha, da sassaɓawar ɗabi'unsu. Ko a cikin dabbobin ma mai kiwon su ya san akwai, muna kiwon zomo, akwai za kowa ka san halinsa, akwai fitinannu. To akwai wanda in ya fito kafin a kama shi, akwai wanda kuma in ya fito kawai ka san inda zaka toshe, saboda kawai da an biyo shi ana ƙoƙarin mai da shi, kawai akwai inda zai je ya shiga. Kaga yau da gobe take sa a gane halin kowa. Wani kuma da ka nuna alamun so kake ya koma, zai kama hanya. To haka su yadda dabbobi suke da bambancin ɗabi'u, haka mutanen ma suke da bambancin ɗabi'u. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai saba da su, ya kuma fahimci cewa akwai individual differences ake cewa, ko bambance-bambance, wa shiddati tafarruqiha, da kuma tsananin rarrabuwarsu. Ma'ana su haɗa kan dabbobi a gurin makiyayi ya fi wahala, ƙananan dabbobi, akan haɗa kan manyan dabbobi, ma'a da'afiha, tare da rauninsu, ga su dai da rauni amma kuma sun fi wahalar da makiyayi, wahtiyajiha, da kuma buƙatuwarsu, ilal mu'ahadati, zuwa ga kulawa, saboda su ba su iya bawa kansu kariya daga wani abu ba. Amma ka kamar saniya ko raƙumi da sauransu, ai ba kowa ne zai doshi ma inda suke ba. Na'am. Alifa min dhalika as-sabr, alifa ai zai saba da as-sabra, da haƙuri, min zalika, ta dalilin wannan abin ko daga hakan, ala qiyadatil ummati, akan kiwon jagorantar al'umma. Zai zamto a cikin al'umma ma za ka ga wasu kamar dabbobin haka suke, wancan zai yi can, wancan a koro shi ya bi ta can, wancan a koro shi ya bi ta can. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya saba da wannan, dan haka aikin zai zo masa kenan da sauƙi. Hikima ta uku mafi bayyana daga cikin hikimomi da suka sa Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara annabawa su yi kiwon dabbobi ƙananu, anna Allah la yu'jizuhu, wato haƙiƙa Allah ba abu ne da zai gajiyar da shi ko ya gagare shi ba, an yuhayyi li rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya tanadar wa manzon sallallahu alaihi wasallama kulla wasa'ilil aishi, wato dukkanin wasu hanyoyi na yin rayuwa, ar-raghidi, wato rayuwa ta fantamawa, ai rayuwa wacce take wadatacciya, cikin wadata, cikin yalwa. Wa yughnihi, sannan ya wadatar da shi, bidhalika, da wannan rayuwar ko hanyoyin rayuwar da zai bashi ta fantamawar, anit ta'abi, daga gajiya, wal kadhi, da wahala. Allah yana da wannan ikon. Walakin, sai dai, arada an yu'allima al'ummata, Allah ya nufin ya sanar da al'umma, anna khayra maktasabahu al-mar'u, cewa mafi alkhairin abin da mutum zai samu, min amalihi, zai fito ne daga aikinsa, wa juhdihi, da ƙoƙarinsa ash-shakhsi, na karan kansa. Wato koyarwa ce da sa Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wancan aikin ya samu kuɗi. Da Allah ya so, da ya bashi duk abin da yake buƙata, ko? To amma sai Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa sai yayi wancan wahala sannan zai samu abin duniya. Kaga wani kenan da sunan addini ba zai zo ya kwanta kawai ya ce Allah ya koro abinci ya kawo mai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, yayi kasuwanci, yayi kaza, yayi kaza. Wa anna qimatal insan, kuma a sanar da cewa haƙiƙa daraja da matsayi na mutum, fi ma yuqaddimuhu, yana cikin abin da yake gabatarwa ne, li mujtama'ihi, wato ga society ɗinsa, min khidimatin, na daga hidindimu, qadra taqatihi, gwargwadon iyawarsa, ko qadra taqatihi, gwargwadon ikonsa, wastita'atihi, da iyawarsa. Wato ƙimar mutum shine abin da ya gabatar ga societinsa.
Wane ya gabatar wa societinsa, ya haddatar da yara Ƙur'ani su kaza, ko wane ya kawo ci gaba, wane ya yi buɗe shago, ai buɗe shago ma duk da siya za su yi, amma ya kawo societin ci gaba. Kiwon dabbobin da ya kawo society ci gaba ne, kawo society ci gaba ne. Ya zamto dai mutum yana da wani amfani a cikin al'ummarsa. Wannan shine abin da yake haifarwa da mutum kima da kuma daraja. Hikima ta huɗu, annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam yu'ashiru fihi du'afa min al-ghilmani, wato yu'ashiru yana yin rayuwa da ad-du'afa min al-ghilmani, ƙananan yara masu rauni, fihi fi madha?
في بني سعد.
A fihi ai a cikin wancan aikin da yake na kiwon me dabobi, tunda yawanci da yara masu rauni da waye da sauransu ma su koro nasu dabobin da waye da sauransu, za a yi ta mu'amala ta yau da gobe. Alladhina laysa fihi musti'la'u ahli al-jahiliyya, waɗanda a tattare da su babu wato ainihin irin jin kai da girman kai na mutanen jahiliya al'ula na farko. Alladhina kanu yasta'luna bi sharafihim, waɗanda suka kasance suna nuna ɗagawarsu da ɗaukakarsu ta dalilin me? Sharaf nasu, matsayinsu a cikin wato ainihin al'umma. Su yaran da suke masu kiwon dabobi, ai ba za ka same su da wannan ba, tunda ai dabobin manyan mutane suke karɓowa su zo su kiwo. To da haka shi ba zai ji cewa yana da wani abu na ɗagawa da girman kai ba. Don ka samu bafulatani ne da sandansa da sauransu, ina zai yi ɗagawa ya ce mu ne garin nan, akwai wanda ya fi mu kaza ne a garin nan? Ai ba zai so mu wannan maganar ba, ko ba haka ba? To shi yasa aka ɗauke Annabi sallallahu alaihi wasallam aka shagaltar da shi da kiwon dabobi saboda ya mu'ashara da waɗannan, ba zai ɗauki wannan ɗabi'ar ta jahiliya tattare da su ba. Na biyar, anna fihi, haƙiƙa a cikin wannan kiwon dabobin, kasban madiyan, akwai kasab, samu, madiyan na ɓangaren kuɗi, shine maddi, shine abin da za a rayu da shi yau da gobe. An amal min amalil yadi, daga aikin hannu. Wa afdalul kasbi, mafificin nema da abin da mutum zai samu, ma kana min amalil yadi, shine abin da ya kasance ya fito daga aikin hannu. Ma'ana mutum aikin da ya da hannunsa ya samu shine yafi wanda zai je kasuwa da waye da sauransu, duk ya shiga me, ya shiga ciki. Na shida, arada an yu'allima ashabal mabadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam arada, ya nufaci, an yu'allima ashabal mabadi, ya wato ainihin koyar da ma'abota farawa, wadda awati, da ma'abota da'awa, an ya'tamidu ala anfusihim, akan su dogara da kawunansu, awwalan, a karan fari. An ce ashabul mabadi shine wanda yake ƙoƙarin gina rayuwarsa, yanzu ne ya fara tasowa zai gina rayuwarsa. Sannan duk wanda yake so ya gina da'awa, wa alaikum salam, ya gina da'awa wacce yake buƙatar ta rayu tsawon lokaci ta yi rai, to ya fara dogaro akan kansa. Kada zamto daga farkon da'awarsa ya laru ne ya jingina a jikin wasu, ko ba haka ba? Tun daga farkon al'amarinsa gina musu masallacin aka yi, an fahimta, kaza ɗinsu da wane ne, ya zamto dai farkon da'awar mutum ya gina ta ne akan bisa dogaro a kansa, ba tare da jingina a jikin wani ba. Saboda ko yaya mutum ya jingina ɗin, to dole za ka samu akwai abubuwan da sun fi ƙarfinsa, dole ne. To dole akwai waɗanda zai kalla ya yi wa kara. Amma in shi da karan kansa ya tsaya ya gina abinsa ba hannun kowa, to yana da ikon ya faɗa wa kowa gaskiya. To amma ya tashi faɗar gaskiya, ya hango idan alhajin da shi ya gina masallacin, shi yake zuba mai a inji, shi yake kaza, shi ya duk abin da masallacin yake buƙata shi yake yi, shi dai kawai sallah yake. To ga gaskiya ai ba za ta faɗi ba, ko ta wani ɓangaren ba za ta faɗi ba, ko a canza liman, ko ba haka ba? Ka san ko kai ne limami a masallacin aka gyara, sai ka bi a hankali, za a iya canza ka. Allah ya kyauta. Na shi yasa daga cikin irin waɗannan misalan akwai wannan malamin Gurumtum da kowa ne da sauransu, abubuwansa da girma a ciki, malinta yake yi mai ƴanci. Magana ake ta ko irin lakcoci bai kawai ku zo gayyace shi, kuna gayyatar sa lakca rana kaza, lokaci kaza, Kuna so ya magana akan kaza, ba zai je ba. Kuna so ya muku wa'azi, kawai ku zo ku ce in an samu dama malam muna buƙatar za a yi mana wa'azi, sai ya ce to ku je, zan sa rana, zan sa lokaci, kuma ni zan zaɓi abin da zan yi magana a kai. Saboda girmama abin. To kawai wa'azi kuke buƙata, to shi zai tsara abin yadda ya ga yayi mai. Ba za ka sa mai magana a baki ba. Magana shi yasa ko irin wannan kusan malaman naku shi ba a yi shi ba wai ba a nemi a yi da shi ba, a kawai ba zai yiwu ka ce ga abin da zaka tambaye shi, ga abin da zai baka amsa ba. Inda ai abu ne a tsare, a tsare cewa za mu tambaye ka kaza, ka faɗi kaza, za mu tambaye ka kaza da sauransu. To shi ba za a yi mai wannan ba, shi malami ne.
Na'am.
To ko in dama za a bashi ya yi magana, a bashi dama ya magana. To me ya ja wannan?
Dogaro da
Dogaro da kai, dogaro da kai. Da haka duk wanda yake so da'awarsa ta yi ƙarfi, wanda yake so ya gina rayuwarsa a kowane irin fanni ne, to kar ya bari ya fara jingina da wasu. Lallai ne ya samu abin da ba zai je wajen wasu ya ‘yan murya ba, zai iya tafiyar da rayuwarsa shi kaɗai. Wala ya'ishu alatan, kada su rayu suna wato ainihin nauyi ala ahadin akan wani, hatta la yakuna li ahadin alaihim minna, har ya kasance babu wani wanda yake da abin gori a kansu, aw fadlun, ko yake da wata falala a kansu, ai abin da in ya tuna zai ji cewa wane yana bin sa bashi. To mai da'awa ba a so ya kasance a cikin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya mai alkhairi ba sai da ya biya shi. In dai kayi mai, sai yayi ƙoƙarin ya mayar ma. In gaskiya da taso za a faɗa ma. Fayamna'uhu dhalika, sai hakan ya hana shi an yasda'a bil haqqi, wato ya iya bayyanar da gaskiya fi wajhihi, a gaban wannan mutumin ko a fuskarsa. Wannan kenan game da kiwon Annabi sallallahu alaihi wasallam na dabbobi da kuma mafi bayyanar hikimomin da suka sa Allah madaukakin sarki ya kaddara wa annabawa kiwon dabbobi. Bangare na biyu, hadithatu shaqqi sadr, haditha ta tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi sanati rabi'ati min umrihi sallallahu alaihi wasallam, a shekara ta huɗu daga rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, waqa'at lahu fi badiyati Bani Sa'adin hadithatu shaqqi sadr, haditha ta wato ainihin tsaga ƙirji ta auku gare shi a ƙauyen Banu Sa'ad. Wa qad rawa dhalika Muslimun fi sahihihi, Muslim ya rawaito hakan a cikin sahihinsa, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atahu Jibrilu, Jibrilu ya zo masa, wa huwa yal'abu ma'al ghilmani, yana wasa tare da yara. Fa akhadahu, ya kama shi, fa sara'ahu, ya kwantar da shi. Laysa shadidu bimadha bisur'a, ba mai yawan kada mutane ne mai ƙarfi ba. To ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwantar da shi, fa shaqqa an qalbihi, wato sai ya tsaga ya kai gurin zuciyarsa. Fastakhraja alqalba, ya fito da zuciyar. Fastakhraja minhu alaqatan, sai ya fitar da wani gudan jini a cikinta. Fa qala, sai ya ce, hadha haddu shaytani mink, wannan shine raban shaydan a jikinka. Thumma ghasalahu, sannan sai ya wanke zuciyar, fi tastin min zahabin, wato a cikin wani tast. Ma ma'ana tast?
Tasa.
Tasa ya fi daji, ya fi kama da haka ko? Min zahabin, amma ta me? Ta zinare, bima'i Zamzama, da ruwan Zamzam. Wannan za mu ɗau fa'ida a ciki, wankewar bima'i Zamzam.
Na'am.
E ma ruwan Zamzam kenan, ruwa ne da ana wato tabarruki da shi ta hanyar me? Ta hanyar me? Wankewa. Ta hanyar wankewa. An fahimta? Sannan hadisi ya inganta, ma'u Zamzama lima shuriba. In mutum ya sha da kowace manufa ce yayi, masha Allah. To kenan za a iya nin tabarruki da shi ta hanyar wankewa ma, tunda aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Na'am. Thumma la'amahu, sannan sai ya wato ainihin ɗinke zuciyar, ya haɗe ta kenan. Eh, ma ma'ana, me asalin kalmar la'amahu ɗin?
La'ama. Ai, la'amu.
To.
Thumma adahu fi makanihi, sai ya mai da wannan zuciyar gurinta. Wa ja'al ghilmanu, sai yaran suka zo, yas'auna ila ummihi, suna ta gudu suna gaggawa zuwa gurin mahaifiyarsa. Wace? Ya'ni murdi'atihi, yana nufin mai shayar da shi. Faqalu, suka ce, inna Muhammadan qad qutila, haƙiƙa Muhammad an kashe shi. Eh to sun ga an kwantar da shi an tsaga ƙirji, ai batun kisa ya taso. Fastaqbaluhu, suka wato ainihin fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa muntaqi'ul launi. Ma ma'ana muntaqi'ul launi? Muntaqi'ul launi shine za ka ga fararen mutane, musamman Larabawa, in wani abu ya faru ya ɗan girgiza su, za ka ga jikinsu ya yi ja, za ka ga sun yi ja. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam launinsa ya cakuɗa da me? Ya cakuɗa da ja. Ba sun ce suna gane ma fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fuskarsa ba? Ta ya suke ganewa? Za su ga fuskarsa ta yi me? Ta yi ja. To za ka ga duk inda fari yake dai ya kai fari irin nasu, za a ga in dai abu ya faru gare su ko na damuwa da baƙin ciki, za a ga fuskarsa ta yi me? Ta yi ja. To ai ba zai fito ba ne, ba zai fito ba na sai dai zai ƙara duk.
Mu ba ma nuna. Sai dai idon mutum ya ja. Idon ma yana.
Shi yasa ai ita kalar tamu ba tsada ne da ita, ba ta biya nuna ba. Za ga idanuwan namu ma ba haka suke, a bushe ƙarau. Kafin dai a yi abin da za mu yi kuka, za a ga abin ya girmama.
Sai haƙuri.
To amma su bayan Allah yanzu sai ya ga an fara kuka. Ko na farko akwai imani, sannan kuma akwai halitta ba, akwai halitta. Yawwa, daman ba a saba da to in matsala ta faru, to amma mutum idonsa ya riga ya gama soyewa. Duk kuma zamani yana cikin abin da ya lalata mu fa. Eh, yanzu aka ga abubuwa ana turawa irin na ko an yi kisa, an yi waye da sauransu da waye, kawai mutum zai kalla ya ci gaba da al'amuransa da waye. Yau da gobe an gani yau, an gani jiya, an gani kaza, an gani kaza, sai ya ga abin da ya kamata a yi kuka ma ya daina sa mutane kuka. Bom ya tashi da wani, an ɗauka an turo wa mutane, an yi kaza an tura wa mutane. To wanda bai saba gani ba in ya kalla sai ya ga tashin hankali. To amma an saba, wani ma zuwa zai yi dinga game ɗin da za a dinga, shi da kansa shi zai dinga tarwatsa mutane. Ka fahimta ai, in ya zai raba mutum gida duk dai jini da waye da sauransu, yana cikin abin da yana da tasiri da game, yana da tasiri ga zuciyar mutum. Saba ganin irin waɗannan abubuwan. Shi yasa na daga cikin abin da ake cutar da mutane da shi a wannan zamanin, ɗaukar irin waɗannan mashahid ɗin ana tura wa mutane. Baya cikin abu mai kyau. Na farko an keta alfarmar shi wanda abin ya faru gare shi. Mutum shi mumini yana da alfarma hayyan wa mayyitan, a raye da kuma lokacin da ya mutu. To lokacin da mutum ya mutu yanzu fa gawarsa ta zamto al'aura ce. Yawa, to amma an kashe shi, an harbe shi da bindiga, an jefa musu bam da waye da sauran, suna kwakwance, an yi musu bidiyo, an yaɗa wa duniya. Na farko za su je su tsaya a gaban Allah da waɗanda suka yi musu wannan bidiyon, sun ci mutuncinsu. Sun ci mutuncinsu. Sannan sun wato ainihin yi wa musulmi bishara da abin da zai tayar musu da hankali. Shi kuma kullum so ake mutum ya zamto mai bishara da alkhairi, ba a son yaɗa abin da yake na ɓarna. To amma zamani yayi zamani kawai, amma dai abin da ya haifar da wannan matsalar shine rashin damuwar mu da zuciya. Ana mantawa da ita. Kuma da za a bi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa inna fil jasadi mudgha idza salaha, duk abin da mutum zai yi ya duba ya ga meye tasirinsa ga zuciya, to sai jiki ya gyaru. To amma yanzu kawai ƙwaƙwalen mu ne suke aiki, ba ma neman taimakon zuciyar. Allah ya datar da mu. Hikmatu shaqqi sadri, hikimar da ke cikin tsaga ƙirjin. Ta farko, fiha tahyu'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikinta akwai shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam lil ismati min sharri, domin samun kariya daga sharri, wa ibadati ghairillahi ta'ala, da bautar wani Allah madaukakin sarki.
Litalaqqi ma sayanzilu alaihi min alwahyi, domin tarar abin da zai sauka gare shi na daga wahayi. Tunda aka cire rabon shaidan, in kaga an bauta a gunki to shaidan ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an ma cire wannan tun yana ƙarami. Tunda ka ce shekarunsa lokacin ba su kai shekara nawa a gurin Halimatu Sa'diya ta dawo da shi. Shekara nawa? 4. Haka? Shekara 4 ta dawo da shi. Da shekara nawa aka ɗauka? 2 zuwa a yaye shi. Ta dawo sai ta nema a ƙara mata saboda abin da ta gani na albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ƙara mata. Sai ta dawo da shi gurin mahaifiyarsa yana ɗan shekara 4. Mahaifiyarsa ta raine shi ya kai shekara nawa? 6. Daga nan wurin kakansa ya shekara nawa? Yana ɗan shekara 8, shi ma kakan ya tafi. To shine Abu Talib ya fara tun daga nan har bayan bi'tha, har bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa wata shekara amul huzni ko, wanda mun yi bayanin rashin dacewar ambatan shekarar da suna ne amul huzn. Shekarar da shi Abu Talib da Khadija a shekarar duka suka rasu. Shi Abu Talib mai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya a waje, idan kuma wanda in ya shigo cikin gida duk abin da aka yi mai a waje shikenan za ta mantar da shi, za ta rarrashe shi. To duka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke su. Eh, aka ɗauke su duka, ba su wane ba kenan. Eh, Allah yana da ikon ya. Kun ga yadda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taho, sun ce iya rayuwar tasa ma ta isa mu'jiza. A ce ba shi da wata mu'jiza in ba tarihi, in ba sirarsa ba, to iya wannan ya isa ya zama mu'jizar da zai sa a yi imani da shi a matsayin manzo. A ce mahaifinsa ya rasu yana ciki, ya fito duniya mahaifiyar ta tafi a lokacin da yake tsananin buƙatar ta. An ya tafi gurin kaka shekara 2 kakan ya mutu. An tafi gurin Abu Talib, an buga can, an buga can, ƙarshe an aiko shi wahala cikin gari da waye da sauransu. Ta nan a samu kari, kuma aka zo a lokaci guda duk waɗanda yake ganin sanad ne nasa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke su. Amma ƙarshe yanzu wani hali ake ciki sama da shekara 1400? Eh, akwai wata halitta da Allah, Malam Ahmad a gari, akwai wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da ta kai shi mabiya. Duka al'umma tana jin cewa za ta iya mutuwa a kansa duka, kuma ta wancan matakan ya tsallako. Da haka shi kansa karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamtowa kamar salwa ne, ma'ana kamar rarrashi ne ga duk wanda yake jin cewa yana cikin wani matsi. Kuma yawanci matsin namu ma na baki ne da buƙatun da ba lalurar rayuwa ba, ko ba haka ba? Su ba a wancan lokacin ba takalmi wai mai takalmin da bai yage ba, ka nemo shi ma aiki ne. Ko ka nemo mai kaya asin da asin, riga ko mayafinsa da wannan set guda iri ɗaya ne, shi ma aiki ne. Ka nemo wanda kayansa ba yaga ba ɗinki, aiki ne. Amma yanzu wani zai fito ya ce Najeriya ta yi zafi, kayansa set 15 ne ko set 20 ne, ko akwai biyu a gurin mai ɗinki, kuma yana da lissafin in sallah ta zo ma zai ƙara kamar set 3. To amma shi har yanzu yana jin cewa ana cikin tashin hankali, ba mu san ina za mu sa kanmu ba a ƙasar nan, ana ta kai wa yake ta kaya. To akwai ƙarancin godiyar Allah da tare da mu. Akwai waɗanda suna cikin tashin hankalin kuma su, ko ba haka ba, suna cikin babun, suna cikin babu. Akwai waɗanda kawai su burinsu ya za a yi kawai kar su ji yunwa. Batun tufafi sai dai, amma ɗabi'a ta ɗan adam in bai ji yunwa ba kuma yanzu shi matsalarsa ta koma kan me? Eh, in ya wuce nan yanzu matsalarsa ta koma ya za a yi a samu waɗanda suka fi wannan. Shi yasa Annabi ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam face ƙasa. Kawai sai ya ji ya motsa ta can, ya ji ba abin da ya tokare shi sai tukwane. To shine zai yadda an kama shi ya zo hannu. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. To karanta tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rarrashin mutum a kowane irin yanayi yake ciki. Na biyu, kama annaha, kamar yadda shi wannan ita wannan haditha ta tsaga ƙirjin, kanat ta kasance i'lanan min Allah ta'ala, Wata shela ce da sanarwa daga Allah Maɗaukakin sarki, limakanatihi, da take nuni akan matsayinsa, wa manzilatihi, wato da matakinsa. Da makana da manzila duk ma'ana ce guda nawa? Guda ɗaya. Munzu sigharihi, tun daga wato ainihin yarintarsa. Na uku, wahiya, tunda har aka turo abubuwa suka yi ta faruwa, tun daga nan ake shiryo shi. Daman ma tun kan ya zo duniyar sai da aka biyo tsatsan nasa, aka yi ta tsarkakowa, aka yi ta zaɓa, aka yi ta tatowa, aka yi ta tatowa, har aka zo kan nasa. To tun kafin a aiko shi ake ta bibiyar al'amuransa. Wahiya aidan, to haka Allah Maɗaukakin sarki yake zaɓar waɗanda za su riƙe masa addininsa. Yadda Allah ya sanya wa annabawa alamar da za a gane cewa su annabawa ne, sai ya jefo musu mu'jiza ko da sauransu. Sai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nabiyin, babu wani annabi, illa utiya ko mithlal alladhi amanat alaihi albashar, face an bashi kwatankwacin abin da akansa mutane ne suke yin imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma abin da aka bani shine alqur'ani. Haka ne? To Allah Maɗaukakin sarki a cikin mutane ma yana sanya wata alama, ba ko ba alama ta zahiri ba, za ga Allah kawai ya sanya wa mutane nutsuwa akan wasu malamai. Yanzu kamar irin ka ɗauki su Maliku, su waye da sauransu, ba wani abu nassan na Ƙur'ani da wane ne ya ce, to amma Allah ya sanya musu wannan alamar. A duniya dai masu jingina kansu ga musulunci, in ka ji mutum ya zagi Maliku ko Ahmadu ko da sauransu, to rafidi ne, sai dai ɗan Shi'a. Amma duk bid'ar mutum da ɗariƙar mutum baya zagin waɗannan. Duk abin da suka zo da shi kuma na sunna ya ga ya saba mai, sai dai iya tawilin da zai yi, amma ba wai ya ce ba ruwanmu ne, ba ruwanmu da su ba, ko ba haka ba? To haka za ka ga sauran malamai da suke ta zuwa. Ko da mutum ya yi wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, an dai san wane wane ne, malami ne. To Allah madaukakin sarki baya barin al'umma ba masu shiryar da su. Shi yasa ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, alal haqqi zahirina la yadurruhum man khadalahum aw khalafahum hatta ya'tiya amrullahi. Haka al'amarin zai ci gaba da gudana. Allah ya datar da mu. Wa hiya aidan tathhirun liqalbihi, kuma dai ita hadithar tsarkakewa ce ga zuciyarsa, fi suratin madiyya, wato a bisa wata sura wadda suka maddiya. Ma ma'ana maddiya? Ai tazharu amama nasi jami'an, wacce za ta bayyana gaban mutane baki ɗaya. Falam yartakib ithman, bai taɓa aikata wani laifi ba. Walam yasjud li sanamin, bai taɓa sujjada ga gunki ba. Min tufulatihi, tun daga wato ainihin ƙuruciyarsa, ila wafati sallallahu alaihi wasallam, zuwa rasul sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan ya zanto sura ce wace iri? Maddiya. Tsarkake ƙirjin ta yi tasiri gurin bayyanar da wasu abubuwa da suka bayyana ga kowa. In ya zo ya ce kar a bauta wa gunki, ba mai bakin ya ce ai da kana bauta musu, ya aka kai kaza. Ba a taɓa samun wani ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ba, saboda ba a taɓa ganin sa ya bauta musu ba. Na'am. Na huɗu, idza kana shaytan lahu hazzun min qulubi sibyani, in ya kasance shaytan yana da kaso a cikin zukatan yara, wa hiya lam tahmil hiqdan, waɗannan zukatan ba su ɗauki wani abu na wato ainihin ƙullaci ba, wala bughdan ko ƙiyayya ba, wala hasadan ko hasada ba, fa kaifa bi qulubil kibari, to ya lamarin yake ga zukatan manya? An shiga gwagwarmaya. Kaga aiko shaiɗan yana da rabo a ciki, sai an yi iyakacin iyawa sannan za a iya rinjayarsa da izinin Allah. Na biyar, shaqqu sadrin nabi sallallahu alaihi wasallam marrataini, tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu, wa tathiru qalbihi alladhi huwa anqa qulubil bashar, da tsarkake zuciyarsa wacce ita ce mafi tsarkin zukatan mutane, ya dullu yana nuni ala ahammiyati ta'ahudil qalbi, wato akan muhimmancin kulawa da zuciya, bisiyanati, ta hanyar bata kariya, wata tsihiri, tsarkakewa, wa adamil ghaflati anhu, wato da rashin yin sakaci da ita. Fa huwa makmanul aduwi, wato ita ce wato ainihin matattara ko makman, maɓoya ta al'adu, ta maƙiyin mu, abokin gaban mu. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan Innahu lakum min aduwwum, to makman nasa ne, nan yake zuwa ya makale ya buya. Wa mahallu waswasatihi, kuma nan ne bigiran waswasinsa, a nan ne yake raya wa mutane duk mummunan aiki. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi wa ghazwihi, a nan ne yake yin yaƙinsa. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. As'ilatul lil muraja'a. Madha ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Al-ghanam. Wa aina kana dhalika? Fi baniyati Bani Sa'ad. Wa madha? Ba guri ɗaya ba ko? Wa fi ahli Makka. Ko yayi a can ya kuma yi a cikin ahlu Makka. Udhkur hikmata dhalika. Sai a ambaci hikimar haka. Ko da Hausa ba mutum da ya riƙe.
Don ya samu sabo da rayuwa za ka kiyaye shi
Ya samu gogewa ko akan aikin da za a bashi a nan gaba. Na juriya da haƙuri da iya tattara mutane guri guda da sanin bambanci na ɗabi'u da sauransu. Na biyu.
Shi ne shi ma dai ya samu wannan ashafa'a ɗin.
Jin ƙai da sauransu.
Jin ƙai ba.
Samun abin da zai rayu da shi. Sannan me?
Wanda zai haɗu da yara haka wayanda ba su
Waɗanda suke ba su da wannan ɗabi'ar ta jin kai da ɗagawa ta mutanen jahiliya, yawa duk da sauransu. Da kuma masu kiwon ƙananan dabbobi za ka same su ba a samun aljafa a gurinsu, rashin tausayi. Eh, rashin tausayi. Amma kaga za ka fi tantance cewa masu kiwon manyan dabbobi suna da rashin tausayi in wata harka ta taɓa harka haɗawa da wanda ya kiwon jaki ko yake kiwon jaki. An fahimta? Kaga in wani abu na ko rigima da waye ta haɗa shi da wani, kaga yadda zai rashin imani, to za ka gane me ake nufi.
Amma ga masu shanu ma yadda ake musu ake sa su a mota.
Eh. Eh.
Sai ka ga yadda ake ɗora su a mota ake kai su, za ka tabbatar da rashin.
Eh. Da rashin imani. Za a ba kawai ba ruwansu a yanayin kanta ne a ƙasa ko wane da sauransu, ba su da matsala. Akwai wanda na sani mai kiwon jaki a cikin unguwar nan, ko in ce ya taɓa yi. Akwai sanda aka yi titin nan na gidan zu ɗin nan lokacin Shekarau. Eh, akwai irin tsofaffin gadoji haka da ake tafasawa haka ana cire rodi. Wato sun zo suna fasa wata gada, ko almajiri ne haka ya zo shi ma daga can gefe ya ɗan faffasa ya ɗan yayyanki rodi. Suka je suka ce ya bayar. Ai su suka kama gadar da waye da sauransu, almajirin ya tsaya zai musu taurin kai. Ina ya yake gatari yake ko fatanya zan ce. Ba dai babba ba ne can abin. Ina irin gatarin da masu gini suke amfani da shi haka suna ɗan faffasa bulo da waye da sauransu. Kawai ya cire ruwan, ya cire ƙarfen jiki. Wallahi da shi ya dake shi a ka. Sai da abin ya karye. Wani mutum ya zo ya riƙe shi haka irin kar ya gudu da wane ne, ɗan abin da ya saura shi ma sai da hannun rigar mutumin ya yage. Kaga wannan mutum ya iya kallon ba fa shaye-shaye baya shaye-shaye. Ba shaye-shaye yake ba, bare ka ce baya cikin hayyacinsa, ba abin da yake shi. Amma kawai an saba daman duk abin da aka ɗauka komai girmansa za a daki dabba da shi. Yawwa, to tunda yanzu ta kama, yawwa, to za a daki mutum da shi. Yawwa, za a ga da wannan nau'in na rashin tausayi. Ko abin da za a ga wasu daga cikin Fulani suna yi bayan ai jahilci, akwai kuma mu'amala da dabbobin da suke manya. Inda za a ga mafi yawa yanzu kiwon shanu ne suke yi. Ƙananun dabbobi haka a gurinsu ba kasafai ba. To mafi girma ma ka je gurin masu kiwon raƙuma. To waɗannan ƙarshe Sidratul Muntaha kenan. Za a ga ɗabi'ar raƙumi irin ta rashin imani da waye da sauransu ma suna da ita. To amma ƙananun dabbobi ba, su bayin Allah ne. Akwai rauni a cikin al'amuransu. Su ba su da kai haka kawai ba. Ko akuya tana cizo, tana harbi.
Ba ta harbi. Su kawai ƙarshe dai su yi fitina. Ya wato wannan fitinar wa ake so dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge da yin haƙuri a kanta. Ita wannan fitinar tasu ga suna da rauni, za su yi fitinar kuma yadda dole sai dai kai haƙuri, in kai musu wani dukan kuma za ka raunata su. To ga dole mutum ya koyi haƙuri. Za su in babba ne ya yi fitina sai a ta dukansa, an san zai ji a jikinsa amma ba zai raunata ba. Amma wata akuya in aka yi mata wani duka in ta kwanta ai sai dai a yanka. Wato dole ta yi ba daidai din ba, amma dai saboda kada a yi asara dole sai dai a kalle ta. Na'am. Yace fi ayyi sanatin kanat hadithatu shaqqi as-sadri wa aina waqa'at? Bi baniyati Bani Sa'ad. Udhkur tafasil al-haditha. Kaga wannan ya fi dacewa da 'yan masu jarabawa ko waɗanda suke littafin kamar a matsayin syllabus haka. Kaga kowace tambaya ai tambaya ce, exam question ce mai zaman kanta. Ka udhkur tafasil al-haditha ya kamata ya zama a menene, a rubuce ne. Ma hikmatu shaqqi sadrin nabi sallallahu alaihi wasallam? Zai hikimar tsaga kirjinsa. Tahiyatu me? Tahyu'atu qalbihi limadha?
Shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Kan abin da za a ba shi na wahayi.
Zuwa kan me? Tahiyatu ko tahiyatu qalbihi menene? Liqabulil wahyi. Saboda sai ai inna sanulqi alayka qawlan thaqila, zuciyar ma sai da aka shirya ta sannan za ta iya ɗaukar wannan nauyin da za a saukar na wahayi. Na'am. Sai me? Hifdhu menene? Hifdhuhu منذ sigharihi, duk da sauransu. Ka irin wannan na
Kuma nuna matsayinsa.
Ina amalil jahiliya, nuna me?
Matsayinsa shi.
Matsayinsa shine duka zai shiga wannan ɗinsa du a tun daga ƙuruciyarsa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wato ainihin babban mutum ne shi. Na'am. Wafatu ummihi wa kafalatu jaddihi Abdul Muttalib iyahu. Rasuwar mahaifiyarsa da rainon kakansa Abdul Muttalib gare shi, wanda Abdul Muttalib ya ma sunansa?
Shaiba.
Shaiba. Ko mun ji kissa da sa ake kiransa da suna Abdul Muttalib. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ummihi Amina binti Wahb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da mahaifiyarsa Aminatu yar Wahab wa jaddihi Abdul Muttalib, da kakansa Abdul Muttalib ibn Hashim dan Hashim, fi kila'atillahi ko kala'atillah. Qul man yakla'ukum bil-layli wan nahar. Kila'a ko kala'a?
Kana.
Fi kala'atillah. Kal nauyi kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Na'am. Duka fi kala'atillah ko fi kila'atillah. Na'am. Duka wato a ƙarƙashin me? Lura ta Allah Maɗaukakin sarki wa hifdhihi da kulawarsa. Menene? Yumbituhu Allah ko Allah Maɗaukakin sarki yana tsirar da shi nabatan hasanan, wato tsirarwa mai kyau. Ai Allah Maɗaukakin sarki yana sanya shi yana ci gaba da girma, yana tashi ne, wato ainihin tashi mai kyau. Shi yasa duk inda ma zai je Allah Maɗaukakin sarki shi yake zaɓa masa a ina za a riƙe shi, a ina za a raine shi. Lima yuridu bihi, saboda abin da yake nufata da shi min karamatihi, na karrama shi da girmama shi. Falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 6 sinina, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekaru 6, kharajat ummuhu min Makkata, mahaifiyarsa ta fita daga Makka ila Yathriba, zuwa Yathriba, li ziyarati qabri zawjiha walidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin ziyarar kabarin mijinta mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abdul Muttalib, Abdullahi dan Abdul Muttalib. Amma menene gaskiyar zance akan wannan kissar? Cewa ta fita ne domin ziyarar kabarin Khususan daga Makka ta fita ne domin ziyarar kabarin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ce za mu haɗa kamar da al'urjuwatul mi'iyya ɗin nan ko? To a cikin sharhinta na Malam Usaimi ya raunana wannan. Yawwa, shine ta je ne domin ziyarar daman ai asali mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi Abdul Muttalib yana da kakanni a ina? Mahaifiyarsa yar ina ce? Yar Madina ce, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana da kakanni kenan a can. Yawa, to mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aminatu ta ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta je da shi gurin dangin kakanninsa a Madina, a Yathriba. To a hanyar dawowa Allah ya mata rasuwa. Wanda insha Allah ita ce kissa mafi inganci. Ko? Eh. Kuma kabarin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ba sananne ba ne. Dan da ya kawo wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shekara 6, an san inda yake. Ai ya ce ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya nema wa iyayensa gafara, ya hana shi. Sai kuma ya nemi cewa a bashi dama ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan damar. In an je da shi yana ɗan shekara 6 an yi ziyarar kabarin mahaifinsa. Me zai hana ya haɗa da mahaifin? An gane me ake. Da ya kawo lokacin ba abin da zai hana shi sanin inda kabarin yake. Ko da shi bai sani ba, tunda har kabarin ya kawo lokacin yana sananne, to ko da bayan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai batar da wannan kabarin. Allah ya sa an gane. In dai mahaifiyarsa za ta rasu yana ɗan shekara 6, har bayan annabtarsa ya girma kusan sama da kace shekara 40 yana gano kabarin mahaifiyarsa ya koma, ai kabarin mahaifinsa da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Kenan tazarar ka samuwar kabarin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da na mahaifiyarsa ba zai kai shekara 7 ba. Ko ba haka ba? To ga kabarin dan wani kabari ya ba wani kabari shekara 7, baya da za a ce wanda aka ba shekara 7 ko wanda ya ba da shekara 7, wanda aka ba shekara 7 yana nan, kabarin da ya ba wancan shekara 7 shi kuma ya ne ya ɓace. Wato wannan daga cikin dalilan da suka kawo akan cewa wannan batun ziyarar kabarin ba ita bace. Wa ma'aha walidul yatimi, a tare da ita waladu hal yatim, afwan, tare da ita akwai ɗanta ɗan maraya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khadimatuha Ummu Ayman, da mai mata hidima Ummu Aymana, wanda wannan Ummu Aymana ɗin ita ce aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ita mahaifinsa ya mutu ya bari. Mai kula su siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Khulasatu Nurul Yaqini ko ya kawo cewa khadimatu abihi Abdullahi. Na'am. Famakathat shahran, ta zauna tsawon wata guda. Ka kenan ta zauna tsawon wata guda a ina ne? Ko ai ba ta je gurin kabari ta zauna tsawon wata guda ba. Thumma raja'at, sannan ta komo. Wa bainama hiya fi tariqiha, tana kan hanyar ta ne, asabaha maradun, rashin lafiya ta same ta, washtadda alaiha, rashin lafiyar ta tsananta gare ta, fi awa'il tariqi, a farko farkon hanya, hatta tuwfiyat bil abwa'i, har ta rasu a wani guri da ake kira da suna Abwa, qaryatin baina Makka wal Madina, alƙarya ce tsakanin Makka da Madina. Wa u'ida ila jaddihi Abdul Muttalib, aka dawo da shi zuwa kakansa Abdul Muttalib. Amma a mai Khulasatu Surat Nurul Yaqin yayi mana magana ma akan cewa ma'a jadduhu Abdul Muttalib, cewa a cikin wannan tafiyar ma tare ma da Abdul Muttalib din suke. To wa ashfaqa alaihi akthara min ishfaqihi ala auladihi, wato ya tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake tausaya wa ƴaƴansa. Wa sara yu'athiruhu alaihim jami'an, ya kasance yana fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ƴaƴansa baki ɗaya. Wafatu jaddihi Abdul Muttalib wa kafalatu ammihi Abi Talib iyahu, rasuwar kakansa Abdul Muttalib da rainan kawunsa ko babbansa Abu Talib gare shi. Lamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 8 sinin, Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekaru 8, tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib ibn Hashim, sai kakansa Abdul Muttalib dan Hashim ya rasu. Wa nahada Abu Talib bi haqqi ibn akhihi, sai Abu Talib ya tsayu, ya miƙe, ya tsaya tsayin daka da haƙƙin ɗan ɗan uwansa, ala akmali wajhin, a bisa mafi cikar fuska. Ma'ana duk abin da ake buƙata na kulawa da yaro, to Abu Talib sai da ya tsayu da shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun ji dalilin da ya sa shi Abdul Muttalib, Abu Talib ya tsayu da rainon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ita ce wasiyar kakan. Da zai rasu ya ce Abu Talib ne zai raini Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu daga cikin hikimar kakan shine Abu Talib shine suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine shaƙiƙinsa. Da Abdullahi ibn Abdul Muttalib da Abu Talib ibn Abdul Muttalib uwa ɗaya ce ta haife su. Da haka kaga shine yafi kusa akan sauran ƴan uwan nasa. Wa dammahu ila waladihi, ya wato ainihin rungume shi, ya haɗa shi zuwa ga 'ya'yansa. Wa qaddamahu alaihim, ya gabatar da shi a kansu. Har ya mai kula su tunuri yaqin ya kawo mana cewa yana zaunar da shi a ina? A mazauninsa. Ba mai a duk cikin 'ya'yansa ba wanda ya isa ya zauna a inda yake zama, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a wannan wajen. Waqtassahu bi fadli ihtiramin, yake ɓance shi da wani ƙari na mutuntawa wa taqdisin da girmamawa. Wa dhalla fawqa 40 sana, wato ya rayu sama da shekara 40. Yu'izzu janibahu, wato yana girmama ɓangaren Annabi sallallahu alaihi janib ai yana nufin matsayi, wato yana girmama sha'ani da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yabsutu alaihi himayatahu, wato yana shimfiɗa kariyarsa a kansa. Wa yusadiqu, yana iya abota. Wa yukhasimu, yayi rigima, an fahimta, min ajlihi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji hikima ta Allah, zaka iya zama abokin sa wai in kana mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuna mutunci kuma zaka iya zama abokin rigimarsa in ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hikimar Allah, an tafi ba a yi imani ba. Durusun wa ibar, darussa da ababen wato ainihin izina. Nash'atun nabi sallallahu alaihi wasallam yatiman, tasowar Annabi sallallahu alaihi wasallam a maraya, idhanun, sanarwa ce, bi maqdami munqidhi du'afa'i wal yatama min adh-dhull. Wato idhanun wani abu ne da yake ba da sanarwa, bi maqdami munqidhi du'afa'i, wato da mafari ko matashiya ta mai tseratar da raunana, wal yatama, da marayu, min adh-dhulli, daga ƙasƙanci, wal istid'afi, da raunanawa, alladhi yu'ani minhu almustad'afuna, wato waɗanda ake raunanawa suke wato yu'ani, suke fama da shi, fil ardi, a ban ƙasa. Wa minhum al-aitamu alladhina yudayyi'uhum awliya'uhum, daga cikin su akwai marayun da majibinta lamarin suke tozartar da su, likai la yansha'u, saboda wai kada su taso nash'atan, tasowa kyakkyawa, ya arifuna biha huquqahum, wacce za su iya sanin haƙoƙinsu. Kawai sai a bar mutum ma ya lalace, ba sai yana da hankali zai gane cewa babansa ya mutu ya bar kaza ba, sai a bar shi in shaye-shaye ma zai yi, ya je ya yi ɗan shaye-shaye, ai bai da hankalin da zai gane kaza kaza. Yawa, to tasowar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya sanarwa ce da ke bayarwa akan cewa me ceton waɗannan raunanan ya zo, shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ya zo ya karantar da abubuwa waɗanda za su wato ainihin amfane su. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da duk sauran abubuwa. Ta dalilin karantarwarsa aka daina danna haƙƙin marayu. To shi ma saboda ya taso a maraya, fa ammal yatima, in ji Allah, fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar. Tunda dama Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa maka masa alam yazidka yatiman fa'awa, yanayin da ka shiga su ma su suke ciki, akai Allah ya baka mafaka, to kai ma ka sanya za ka yi da su.
Wajadaka a'ilan fa aghna. Haka ne? Talauci ka ɗanɗana shi ka sani. Da haka kaga in wani ya zo tambaya ka san yanayin da yake ciki. Da haka fala tanha, kar ka me kare shi. To wasu ba san talauci ba ne, wasu kuma mantawa suke. Shi yasa an sun ga mabuƙaci za su iya faɗa mai abin da suka ga dama, amma masu mantawa ba sun fi yawa, sun fi yawa. Gashi a hadisin aqra ɗin nan da abras da a'ma, gashi har fa stamfi ne da suna mutum ya yi kora ya yi kuturta, kaga bai kamata ya manta ba. Kuturta ba mutum ya zo ya warke, amma ana zuwa aka ce da shi kaza kaza, ya ce to inna ma warithu hadha mala kabiran an kabirin, iyaye da kakanni na gaji wannan dukiyar, mu ba mu san wani abu sunansa talauci ba. Anna nash'atahu min ghairi abawaini, haƙiƙa tasowarsa ba tare da iyaye ba, wa min ghairi jaddin, ba tare da kaka ba. Taqta'u sabila, wato wannan tasowar tasa tana yanke hanya amamal mubtilina, a gaban maƙaryata, alladhina rubbama tahamuhu, waɗanda ta yiwu su iya tuhumarsa bi annahu, cewa shi ɗin innama rada'a libana da'watihi, cewa ya tsotso wato nono na da'awarsa ne, wa risalatihi, da risalarsa, bi tawjihin, da fuskantarwa, wa irshadin, da shiryarwa, min abihi, daga mahaifinsa, wa jaddihi, da kakansa, likai yasila bidhalika, domin ya isa ya kai zuwa ga hakan, ila jahid duniya, zuwa wani matsayi na duniya, wa hutamiha, da ƙawarta, wato abin da yake cikinta na more rayuwa, bistina'in nubuwar, ta hanyar ƙirƙirar annabta. To an yanke musu hanya, sai aka taso da shi ba uban ba kaka. Kaga ai kaka a matsayin uba yake, duk abin da za a jingina wa mutum a ce a wajen babansa ya koya, ba mamaki a jingina shi a ce a wajen wa ya koyo, a wajen kakansa. To Allah madaukakin sarki duk wanda yake so ya kawo wannan ibtalin, su ne al-mubtilin, wanda suke ƙoƙarin kawo cikas da ɓata da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukakin sarki qata'a at-tariqa ko qata'a as-sabila amamahum. Allah madaukakin sarki ya yanke hanyar su, in sun taho ma su tarar da ita maza masduda, a toshe. In zaka ce mahaifi, to mahaifin tun kan a haife shi. In zaka ce kaka, yana ɗan shekara 8 kakan ya wato ainihin bar duniya. Wannan gurin inna ma rada'a libana, ko liban jam'i ne na me? Na laban. Wala siyama, musamman ma, anna usratahu kanat bi makanatin, cewa dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, familinsa, sun kasance a wani matsayi marmuqatin fi qaumihi, wato waɗanda ake wato ainihin hange, ake kallo a cikin mutanensu na Larabawa. Marmuqa ai daga arramaqu ne ko? An ce arramaqu yana nufin me? Sannan wancan hadisin na ramaqtu man? Hadisin da ya ce ramaqtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ramaqtu salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine arramaqu, shine mutum ya tsaya ya ta kallon abu da zummar ya iya fahimtar wani abu daga me? Daga ciki. To an ce marmuq ne shine wanda ana matsayi ne wanda kowa idansa yake me? Yake kaiwa zuwa gare shi. To dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wannan matsayin. To kaga kenan tura masa waccan tuhumar abu ne wanda zai zamto mai sauƙi. Ko a ce, ko dan a ce, a iya cewa iyayensa ne ko mahaifinsa ko kakansa ya sa ya wato ainihin ƙirƙiro wani abu domin su ƙara samun matsayi da ɗaukaka. Sannan na daga cikin hikimar Allah ma ta turo shi a cikin babban dangi, saboda kar a ce wani mutum ne da yake so ya ɗaga makana da matsayi na wato ainihin danginsu. Shi yasa Allah ko ma wani annabi in ya tashi turo shi, baya turo shi a cikin ƙananun mutane, a cikin manyan gidaje na ƙabilu yake turo shi, yadda ba wanda zai iya suka ta wannan ɓangaren. Wa fi yutmihi, a cikin maraicinsa, ma yakunu tasliyatan, akwai abin da zai kasance rarrashi ne, wa jabaran, da ƙarfafa, li khawatiril yatama, ga.
Wato ainihin zukatan marayu. Shine abin da za mu fassara khawatir da shi ko? Idan khawatir yana nufin me? Tunani ko? Fi kulli zamanin, wato a kowane zamani, wa makanin, sannan a kowane guri. Fa idza arafu, idan suka san anna nabiyya hadhihi al-umma, cewa annabin wannan al'ummar, inna ma nasha'a yatiman, ya taso ne a maraya, adraku, za su riska, ai za su fahimta, annal yutma laysa niqamatan, cewa maraici ba azaba ba ne, wala madallatan, ba kaskanci ba ne. Anna fi dhalika, yiga a cikin haka akwai daf'an li'azimatil yatimi an yas'ali talabi ma'alil umuri. Akwai daf'an, tunkuɗawa, ma'ana a tunkuɗa azima, ai himma ta maraya a tunkuɗa ta gaba, a tunkuɗa shi kar ya zauna a guri guda. An yas'ali talabi ma'alil umuri, domin yayi ƙoƙari gurin neman maɗaukakan al'amura, kada ji cewa shi ba zai iya zama wane ba saboda ba shi da uwa ko ba shi da uba da sauransu. Wala yuq'iduhu yutmuhu, kar maraicinsa ya zaunar da shi, anil amali, ai ya daskarar da shi kenan, ya hana shi yin aiki, wasa'i, da ƙoƙari, li bulughi asma ahdafihi, domin isa ko riska zuwa ga mafi ɗaukakar burace-buracensa, fi hayatihi, a cikin rayuwarsa. Zai iya zama likita, zai iya zama injiniya, zai iya zama kowa, tun daga maraya ya zama annabi ko ya fi kowa matsayi a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki, asali maraya ne. Haka ne. Bal ya'malu, bari dai ya tashi ya yi aiki, kar maraicinsa ya zaunar da shi. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an sauƙaƙe shi ne zuwa ga abin da aka halicce shi domin sa. Na biyar, anna fi dhalika haddan, haƙiƙa a cikin haka akwai kwaɗaitarwa, wa tashji'an, da ƙarfafa, li ummati hadha nabi, ga al'ummar wannan annabin, ala takrimil yatimi, akan karrama maraya, wa i'anati, da taimakonsa, wa i'alatihi, da kulawa da shi a matsayin me wani ɓangare ne na iyali. Duk wanda zai kula da maraya ya cewa tamkar yana ƙarƙashin wato ainihin kulawarsa ne. Wa adami daf'ihi an haqqihi, da rashin tunkuɗe shi daga kan haƙƙinsa. Kawai an wani maraya ya faɗo cikin ku, sai ku tuna fa wannan akwai wata sifa da yake da ita wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa biyowa ta kai. Wato duk wanda ya tuna wannan, in dai da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa, zai wahala ya cutar da wannan maraya. As'ilatun lil muraja'a. Kam umrun nabi sallallahu alaihi wasallam lamma tuwfiyat ummuhu? Na'am, 6 sanawat. Fi ayyi makanin kana wafatuha? Abuwa. Man kana ma'aha hina tuwfiyat? Ummu Ayman. Man kafalahu ba'da wafatiha? Mata tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib? في الثامنة من عمره. من كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد جده؟ عمه أبو طالب. وإلى كم سنة ظل صلى الله عليه وسلم في حمايته؟ 40 كو أكثر؟ 40 كو أكثر؟ أكثر من 40 عاما. Sama da shekara nawa? 40. Masha Allah, la quwwata illa billah. Za mu tashi hilful fudul. Hilful fudul. Malam ya kawo mana dalilin da yasa ake kiranta da suna hilful fudul ko? Ya dai zai a ɗan kuma duba da maganganu da yawa a ciki ko? Ai wa sambar Quraish hadha al-hilf hilf al-fudul wa qalu laqad dakhala haula'i fi fadlin min al-amri. To amma akwai wasu dalilan zaka ga a cikin waɗanda suka halarci shi wannan hilf ɗin akwai Fadlu bin wani, Fadlu bin wani, sai aka ce me hilful me fuduli.